Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka domin biyan buƙatarka. Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa. Gaskiyar ka jarinka.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Mu Fafata, wanda ni Nasir A Hassan Matawalle nake gabatarwa a gidan talabijin namu na Equity. Shirin Mu Fafata, kamar yadda aka sani, shiri ne wanda kan zo muku a duk mako, wato wanda ke da shiri ko kuma tsari na gayyato baki akalla biyu zuwa sama domin su tattauna akan batu na musamman. To, kamar kullum, wannan makon ma ina tare da baki na guda biyu waɗanda za su tattauna akan ainihin wani batu na musamman, ko in ce na hakika, wanda za mu ainihin mai da akalar ne akan abin da ya shafi ɓangare na ilimi, ko in ce a ilmance, wanda za mu tattauna ne akan shin da ilimin lissafi da kuma harshen Turanci, wane ya fi muhimmanci ga ɗalibai a wannan lokaci, ko in ce musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A cikin shirin namu na wannan mako na gayyato baki kamar haka. Na farko, a hannuna na dama ina tare da Malam Abdulkadir Dangoma. Malam, barka da zuwa wannan shiri namu na Mu Fafata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A ɗayan ɓangaren kuma ina tare da ainihin Malam Bello Abdullahi. Malam Bello, barka da zuwa wannan shiri namu na Mu Fafata. Kamar yadda kuka gani, Malam Dangoma, Malam Abdulkadir Dangoma shine zai ainihin nuna mana cewa harshen, ko kuma in ce ilimin lissafi ya fi muhimmanci ga ainihin ɗalibai, wanda shike malamin lissafi ne. Haka kuma Malam Bello zai nuna mana cewa ilimin Turanci ko kuma harshen Turanci ya fi muhimmanci ga ɗalibai a wannan zamani, a wannan lokaci, ko in ce a Najeriya. Da yake dukkaninsu malamai ne na ɓangaren da za su yi kariya a kai, tsoffin malamai ne da suka share shekaru suna koyarwa a waɗannan fannoni nasu da ainihin suka ƙware a kai. A gurguje zan koma, zan fara daga ainihin bakona na hannun dama, Malam Dangoma. Malam Dangoma, ka zo ne ba don komai ba domin ka nuna muna muhimmancin ainihin, ko kuma in ce fifikon harshe ilimin lissafi akan harshen ainihin Turanci. To, kafin mu ɗunguma cikin shirin, Malam, na so in ɗan dibe ka ko kuma in zo ta ɓangaren ka, kai muna bayanin a gurguje me ake nufi ma da ilimin lissafin karan kansa.
Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum.
Idan aka yi maganar mathematics, da Hausa ana ce mishi lissafi. Yana da ma'anoni daban-daban. Amma ma'anar da za mu ɗauka a nan ita ce ilimi ne wanda ya ɗauki kimiyyar lambobi da kuma awo. Ma'ana tsawon abu ko kuma nauyi ne. Shine a takaitaccen.
Malam, mun gode. Jama'a, kun ji me ake nufi da ilimin lissafi a taƙaice. Sai Malam Bello, me zaka ce muna akan menene harshen Turanci shi kuma karan kansa?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abin farko dai, Turanci kamar yadda aka sani shine yare ne wanda Turawan mulkin mallaka suka kawo muna a nan ƙasar mu ta Najeriya, wanda yake da cewa shine muka ɗauka a matsayin yare wanda muke amfani da shi a fannoni daban-daban na rayuwar mu ta nan Najeriya.
Na'am. Malam Bello, mun gode. A gurguje kun ji menene ainihin harshen Turanci. Kar ku manta, a Mu Fafata mu ko kuma shirinmu na Mu Fafata da ya gabata a satin da ya wuce, mun tattauna ne akan abin da ya shafi fifikon malami da likita tsakanin makarantar Abi Private School da kuma Joda International, wanda na san kuna jiraye da sakamakon wannan Mu Fafata tamu. Kar ku manta, za mu sanar da ku, sai a dai ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam Abdulkadir.
Na'am.
Yanzu sai ka fara jero muna dalilanka da kace ainihin ilimin lissafi, ko kuma mu ce lissafi, ya fi harshen Turanci.
Na'am. Lissafi, abin da ya sa na ce ya fi harshen Turanci, idan aka koma ga ɓangaren Musulunci, ma'ana a Ƙur'ani, akwai aya ta musamman wadda aka saukar, kuma wannan ayar, bisa ga masana kimiyya a Musulunci, sun gwada cewa wannan aya tana maganar lissafi ne ake magana. Alal misali, wace aya ce? Idan aka diba a cikin sura ta 94, aya ta 6, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fa inna ma'al usri yusra, Duk yadda abu ya zo da tsanani, za a isko sauƙi ke gare shi. So idan ka kula shi, menene ake ce ma tsanani? Shi na idan an kai tambaya cikin lissafi, menene a sauƙi, a je a bada ansar ta. Duk wani abu da za a yi, za a bi daki-daki ne har a kai ga ƙarshen inda wannan matsala take. To shi ne ake magana, shi nan ne mutane suka ba magana cewa an yi magana da shi ainihin lissafi kan shi a cikin Ƙur'ani.
Na'am.
So, na sannan dalili na kuma biyu. Duk duniya, duk abin da za ka yi, dole akwai lissafi cikin shi.
Na'am.
Kai a taƙaice ma, ba wani halitta ɗan adam wanda aka ce bai iya lissafi ba. Kowa is what? Is mathematician. A kalmar Turanci, ban san yadda zan fassara ta da Hausa ba. Domin duk abubuwan da za ka yi, za ka tsaya ka auna su, sa'an nan ka zartar da abubuwan da za ka zo ka yi. Saboda haka shi yasa aka ɗauki cewa duk abin da kake yi duniya, kowa is a mathematician. Shi yasa muka ce mathematics is a circle with its circumference always. Ko yaushe yana nan zagaye da kai. Idan gidanka na kake, dole kana da abin da ake ce ma tsari. Ba zai yiwu ga matarka ba idan za ta dafa ma abinci a ce ta zo ta dafa ma, kila kuna ku biyu, ta ɗauko buhun Dangote ta dafa.
Dole sai ta yi
lissafi. Sai ta auna. Me aka ce ma wannan abu? Lissafi ne za ta yi. Idan lokacin sallah ya yi.
Gata malam, da yake dandalin ba naka ɗaya ba ne, za ka iya riƙe sauran hujjojinka.
To, idan lokacin sallah ya yi.
Za ka riƙe sauran hujjojinka, zan dawo gare ka. Malam Bello, ka ji abin da yake nuna mana cewa yanzu dai kowa har kai kenan in muka yi bayanin sa, har kai dan ka kuma mai lissafi, ka riƙe da tunda komin ka ko inan ka lissafi ne. Sannan kuma ka ji inda ya bamu irin tushen lissafi da yake gani har ga addinin lissafi na da wani matsayi. To me za ka ce kai kuma akan naka ɓangaren?
To, Malam Bahaushe ya ce, dama shi zamantakewa ba ni manja ne in baka man ake cewa ko Ba ni gishiri in baka manda.
Ba ni gishiri in baka
Kamar yadda kuka sani cewa, ko kuma kamar yadda kuka gani, kamar yadda abokina malami na yake bayani cewa shi karan kanshi ai a cikin bayanin shi ya kasa kawo wani yare da zai yi muku bayani wanda ke cewa nasu ne lissafi, sai dai Turanci.
Sai Turanci.
So kun gani ashe kenan Turanci na da muhimmanci. To yanzu zan fara da hujjojina. Hujja ta farko shine, a Turanci na farko akan tsananin muhimmancin shi a Najeriya shine yaren da ake amfani da shi a gwamnatance. Shine yaren da ake amfani da shi a kasuwanci ko zamantakewa a Najeriya. In za ka karanta da lissafi a makaranta, za ka karanta da lissafi ne da Turanci. Wanda yake da cewa in ɗalibai, za ka cimma ɗalibai, ba kowane ɗalibi ke jin Hausa ba, ba kowane ɗalibi ke jin Inyamuranci ba, ba kowane ɗalibi ke jin Dakarci ba, wani ɗalibi Badukke ne, wani Bahukke ne. Amma akan tsananin muhimmancin Turanci a al'ummar mu ta yanzu ga malamin lissafi ya zo muka ba shi aron English language ya yi amfani da shi domin mi? Domin ya karanta da lissafin shi. Sannan a harshen Turanci wani harshe ne wanda ke da cewa ana iya amfani da shi a yi wa'azi, kamar yadda malam ya kawo cewa a cikin Alkur'ani an kawo magana, an kawo ayar da ta yi magana akan lissafi.
Lissafi.
Haka kuma in ka je ƙasashen duniya, in babu Turanci ba za ka iya yin wa'azi a wasu wurare ba. Sai dai ka yi amfani da English language domin mi? Domin ka yi wannan wa'azin. So in muka kalli wannan al'amarin duka ta gehe daban-daban, za mu tabbatar da cewa ai wato muhimmancin Turanci ya yi yawa bisa ga muhimmancin lissafi a al'ummar mu ta Najeriya.
Malam, godiya muka yi. Akaramakallahu, zan ɗauke ku kai ku wata duniya ta daban. Mu koma ɓangaren abin da ya shafi ɗalibai musamman. Yanzu me za ka ce wani gudunmuwa ne da lissafi yake ba ɗalibai wanda Turanci baya ba su shi? Inda shi ma malam zai zo ya muna bayanin ainihin gudunmuwar da Turanci yake ba ɗalibai da lissafi baya mishi.
Na'am. Babban gudunmuwar da lissafi ke basuwa ga ɗalibai, ba ma ga ɗalibai ba kawai, ko a makaranta, idan yaro bai ci jarabawa ba, ko kuma za a kai shi wani aji, idan ba a yi lissafi ba, ba za a iya gane cewa lallai yaron ga ya cancanta a kai shi wani aji ba, ko kuma bai cancanta a kai shi ga wani aji ba. So kaga nan dole ko a so ko ba a so ba, dole za a yi amfani da me? Za a yi amfani da lissafi ta gane menene makukan da yaro ya ci. Idan yaro bai iya lissafi ba, bai iya gane cewa wani irin maki ya samu, ko kuma wani irin bagire ya samu, ko kuma wani irin sakamako ya samu ga jarabawa shi. Sannan banda haka nan, Akwai abubuwa da yawa, kamar let's say, kamar lokacin da malam ya zo ya magana na cewa ilimin lissafi, wai ilimin Turanci idan babu shi ba, kasuwanci yana tafiya da shi. Malam, ka je alal misali, ka je ga masu sai da gumi a kasuwa, za ka isko mace ta ba Turanci take ji ba. Gwamma ta iya lissafi ga uwarta bisa ga a ce Turanci take ji. Uwarta bata damu da jin Turancinta ba. Ta hi alaƙa don za ka san yarinya kila ta zo a sai kwanon shinkafa, let's say 25 ko 30, kila kan 280 80 ko 290 90. Kai da kanka ma da kai da ka karanci ilimin Turanci ko kai lissafin, za ka isko cewa yarinya kafin a ce kwabo ta zo ta faɗa ma, ta gaya maka ansa ɗaya kwano kaza. Kuma alal misali ka ɗauko calculator ko kuma za ka isko time ta ya yi daidai da abin da yarinya ta zo ta faɗi. Saboda haka yanzu ko ga ƙauyukanmu kuma ko ga cikin ɗalibanmu, gwamma a ce yaro ya iya lissafi sun fi gani ne wani bisa ga a ce Turanci na ya iya.
Za su yi damuwa da Yanzu ma ya kai da kila ma idan ka kira waɗannan, kamar yadda ka bada misali, ka ce mata kila "What is your name?"
Za su yi damuwa da shi bisa ga a ce.
Kila bata ma san Amma kai mata lissafi kai tsaye za ta ita abu.
bata damu da shi ba. Sannan ko a cikin ɗalibai za ka isko idan yaro ya lissafi an hi jin tsoron shi bisa ga a ce yanzu ko masu aka ce ga sai ka ga ana ganin ka kamar wani
Malam Bello, me za ka ce?
To na farko dai ina son ka sani cewa ba lissafi ɗaya ba, duk darasin da ake karantarwa a makaranta, halin da yake ciki, dole ne a karantar da shi da Turanci, ko da kuwa Hausa ce ko Arabiya ce, domin akwai tarjama a cikin Arabiya, akwai kuma fassara a cikin Hausa, saboda muhimmancin yaren Turanci a al'ummar.
A cikin ilimin lissafi babu tarjama shi.
Amma dai ana karantar da shi ne da Turanci. Sannan abu na gaba, ka sani akan tsananin muhimmancin Turanci, masana harkar ilimi, ma'ana ma'aikatan harkar ilimi a Ministry of Education, suka tabbatar cewa babu ɗalibin da za a kawo a ɗauka aji ɗaya a SS1 sai an tantance shi in ya iya karatu na Turanci ko kuma ya iya rubutu na Turanci, domin tsananin muhimmancin wannan Turanci.
Ba a kawo lissafi cikin
Ba a kawo lissafi ciki ba. Sai dole ya iya karatu aka ce na Turanci ko kuma ya iya rubutu na Turanci. Ka mu je jami'o'inmu. Duk jami'a da ka je yanzu ga, ko polytechnic ko duk wata tertiary institution za ka je yanzu ga, za ka cimma dole a koya maka wani abu da ake cewa English and Communication Skills akan muhimmancin Turanci. Amma babu yanzu jami'a da za ka je a ce maka dole sai an yi maka mathematics. Saboda me? Saboda bai da wani muhimmanci ga al'umma.
To ba ka ganin yana yiwuwa kila don an san kila ka riga ka iya shi ne can baya, kila saboda malaman sun jajirce sun koyi, so shi ne nan ake ganin ba sai an koya
Ai duk wanda ya san, duk wanda ya makaranta, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi primary, ya secondary, ya san baka cewa kawai kowa ya mathematics shi ne sa ba yin shi. Ina fata ka fahimci abin da nake nufi. Baka cewa kowa ya mathematics shi ne sa ba yin shi. A'a, ba wai don kowa ya shi bane. A'a, don dai bai da wani muhimmanci ne a al'ummar mu ta yanzu ga, wanda yake cewa a Turanci shi ke da wannan muhimmancin a al'umma, a ce kowa yana iya magana, yana iya rubutu da Turanci. In yanzu misali a ce to ni shi kenan daga yau zan sake lissafi, a ce kai ka sake Turanci, ina ganin kamar ba za ka iya rayuwa mai daɗi ba. Amma ni kuma insha Allah zan yi rayuwa ta lafiya lau.
Babu lissafi daga yau.
Ba tare da lissafi
ba. Za ka lissafi, za ka fitar da kuɗi, za ka ba ruwanka da Kana ganin rayuwa za ta inganta?
Ban lissafawa. Za ta inganta mana, in dai akwai Turanci.
Jama'a, kar ku manta, wannan shiri na Mu Fafata yana zo muku ne tare da ni Nasir Hassan Matawalle a gidan wannan talabijin namu na Equity, inda a yau muke fafatawa tsakanin bakin namu akan batu mai taken shin da ilimin lissafi da kuma harshen Turanci wane ya fi muhimmanci ga al'umma, ko mu ce ɗalibai a nan ƙasar mu ta Najeriya a keɓance. To sai dai saboda yanayi na lokaci, kafin dai mu ci gaba, a ɗan dakace mu a karɓi wannan, za mu dawo ba da jimawa ba.
Idan ka ji baka jin daɗi, ka kama tashar. Idan ka ji rai ya ɓaci, sai ka kama tashar. Idan da buƙatar jin wa'azi, a kama tashar. Idan da buƙatar jin tafsir, a kama tashar. Idan da buƙatar labarai, a kama tashar. Idan da buƙatar dadawa, a kama tashar. Idan da buƙatar batun masoya, kama tashar. Idan da buƙatar jin casu, a kama tashar. Idan da buƙatar gane gari, a kama tashar. Idan da buƙatar hutawa, a kama tashar. Idan da buƙatar kai saƙo, a doshi tashar. Idan da buƙatar Yin talla a doshi tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar kallon fim a kama tashar.
Equity TV.
Idan da buƙatar manta fushi a kalli tashar.
Equity TV.
Drama da ita mama duk suna a tashar.
Equity TV.
Ina 'yan ƙwallo kuma sai ku doshi tashar.
Equity TV.
Dukkanin wasanni in har kuna so, sai ku kalli tashar Equity TV. Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zama gida ka iske shi.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zama gida aka iske shi. Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zama gida aka iske shi.
Da fari da sa sarki da ya rayu.
Equity TV.
Da ɗan hikima in yi waƙa cikin yanayi.
Equity TV.
Equity TV sun danno su kaɗai aka yayi.
Equity TV.
Farin wata abin son kowa gashi yau sun haske gari.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zama gida aka iske shi.
'Yan kasuwa ku zo ga dama wadda za ku sayar.
Equity TV.
Sayan nagari ke sanya kuɗi gida a mayar.
Equity TV.
Equity TV mai gayya goma ta fi biyar.
Equity TV.
133 kan mita za ka kama su.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zama gida aka iske shi.
Ina jama'a ta gida na nesa ta zo kusa.
Equity TV.
Garaɓasar mu muɗi ba kar mu je mu rasa.
Equity TV.
Ga lamarin mu tallata haja jama'a mu isa. Kar ku manta abin da na ce dan shi ko ji bai da gani.
Ku zo mu haɗe a gidan TV Equity TV babba, mai maɗi shi ka talla mai zama gida aka iske shi.
Jama'a barkanmu da dawowa. Kar ku manta, muna fafatawa ne akan abin da ya shafi ainihin harshen Turanci da kuma ilimin lissafi, inda bakin nawa suke ɗan tofa albarkacin bakinsu. Kar ku manta kuma ban manta ba, za mu sanar ba da jimawa ba akan abin da ya shafi ainihin sakamakon da a mufafatan da ya gabata tsakanin Joda da kuma Abi. Sai a ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam Abdulkadir.
Na'am.
Wace hujja za ka ƙara zaƙulo mana akan cewa ilimin lissafi ya fi na Turanci, ya fi harshen Turanci?
A ɗazu ka yi maganar menene ingancin ilimin lissafi ga ɗalibai ko menene tasirin shi.
Na'am.
Na fara wani bayani sai zamana na faɗa cikin wani bayani.
Na'am.
Idan ka kalli manhaja ta karatu, muna da jarabobin da muke rubutawa. Ma'ana idan muka yi magana, idan yaro ya gama aji 6 yana rubuta SSCE, wato jarabawa shi ta fita. Akwai muna jarabawa da muke ce ma WAEC, kuma muna da muke ce ma NECO. Duk darussan da aka rubuta, duk darussan da aka rubutawa, mathematics shi ɗaya aka rubuta ma general. Ko a gidan soja an ka ce ma general, an san ba ƙarami kake ba. Dole idan ya je ga roundabout, shi da yake cewa zai aje lissafi. Ka kalli roundabout da kyau, za ka ga ta kama da ni mutum ɗan adam. Ga maths akwai abin da muka ce ma X da Y axis, ma'ana idan ka buɗe hannuwanka da kuma tsaye. Idan bai da lissafi, tana idan ya kawo ga roundabout ɗaya ya wuce, direct ɗaya ya cikin fulawa. So idan ka kula da roundabout, ita ta muke ce ma graph, muna amfani da ita cikin graph na tsarin ya za a yi ka tai don idan aka bi ka'ida, in aka bi ka'ida, in dai aka bi da roundabout, ba taɓa yiwuwa a samu haɗari. Idan babu lissafi bai yiwuwa a ce wanga ya hito hannun hagu, wanga ya hito hannun dama, sun zo sun game. So ga lissafin nan ake amfani da shi, in ka kai ga roundabout ka san wani hannu za ka bi, in ka kawo ga nan ka san ina ne za ka bi.
Malam, bari in miƙa ragamar ga malam. Malam, me za ka ce? Ka dai ji.
Farko dai, abu na farko shine ina son masu kallo su sani da ku karan kanku, ku sani cewa mathematics da English duka abu ne masu muhimmanci, amma nan ana magana wani ne ya yi muhimmanci a sani. Abu na biyu shine ina son ku sani cewa kamar yadda ce ko ina ka ji za ka ce ma maths 1 plus 1 is equals to 2. While English idan ka zo na aka ce maka what is a noun, wani zai ce a noun is a name of person, animal, place or things. Wani ce a'a, ai a noun is a name of everything. Wani ce a'a, no, ai a noun is a name of person, animal, place, things, abstract idea, institution and so on and so forth. So ka sani cewa saboda muhimmancin shi, shi ne sa manazarta wanda suke nazarcin yaren suke kullum zaunawa domin su gano cewa menene yake suiting al'umma yanzu. Amma shi lissafi da ke bai da wani dogon value, da al'umma yanzu ga da ta gobe da ta baya da ta wuto duka suna nan 1 plus 1 equals 2, ba ci gaba ba.
To ai wannan malam ina ganin ba wai rashin ci gaba ne, sai dai tsagwaron gaskiya ce.
Na'am.
Tsagaron gaskiya ce, babu wani canjin al'amari ciki.
Ga taka fahimtar.
Eh, haka ɗin.
In ka ce haka, akwai dalilin da za ka kawo kenan domin kai backing wannan magana taka. Amma maganar gaskiya shine, yare na Turanci ko kuma yare na kowane a duniya yana ci gaba ne domin me? Domin canje-canjen da ake samu yake sa yake ci gaba. A yare kowane iri ne, ko na Larabci ne, ko na Hausa, ko na Turanci, yana ci gaba ne saboda me? Changes ɗin da ake samu domin me? Ya yi suiting da al'ummar da suke a wannan lokacin.
To yanzu kenan malam, in na fahimce ka kenan, yanzu maths ma in suna son ci gaba ya shigo cikin al'amarin, su ma su rinka samun canje-canje.
Yawwa, a rinka samun canje-canje.
To bari in maka tambaya malam. Kamar misali yanzu irin canje-canje, in dai ka ce su samu canje-canje, kamar yanzu da aka ce 1 plus 1, 2. To yanzu sai su canza salon, in an ce 1 plus 1 sai su zama 3 kenan.
A masana, in masana aka samu masana wanda suka san harkar lissafi suka zauna, su za su iya hitowa da wannan. A matsayina na layman, ban san komai cikin lissafi, ban iya ce maka haka in ne. Amma masana na harkar lissafi suka zauna suka, na'am.
Malam, saboda yanayi na lokaci, akwai 'yan tambayoyi biyu da nake son in wa kowane. Na farko, Malam Mai Maths, shin yanzu ina so in yi maka tambaya. Yaya kake ganin gwamnati za ta tafiyar da al'amuranta babu Turanci? Misali, musamman in muka ɗauki gwamnatin Najeriya yanzu, don muna bayani da Najeriya a keɓance. Ya kake ganin al'amuranta za ta tahi, za ta gudanar da al'amuranta tun daga gwamnatin ƙasa, tarayya kenan, har jiha, har ƙananan hukumomi, har gidaje da sauransu? Ya kake ganin gwamnati za ta tahi babu Turanci? Kana ganin al'amuranta za su tafi daidai?
Za ta tafi daidai.
To kamar don me dalili? Ta ƙaƙa?
Yanzu a gehen lissafi, muna da wani branch na maths wanda muke ce ma mathematical modeling. Akwai malami na wanda ake ce ma Professor M.O. Ibrahim. Yana Ilorin yanzu. A can university can yake karantarsuwa. Ya taɓa bugowa ga jarida. Matsalar Boko Haram ba maganar Turanci ba ce. Ba ita abin da tashin hankalin da ya addabe mu a nan duniya ba yanzu ma, mu a nan Najeriya. Ya ce ana amfani da wannan ilimi na mathematical modeling a yi solving ɗin matsalar 'yan Boko Haram. Malam ya zo ya sake magana na cewa wai muna amfani da wasu kalmomin su, ko mu akwai kalmomin mu na maths waɗanda muka amfani da su wanda yake babu cikin littafin dictionary na Turanci da za ka samu su.
Saboda ƙwarewa.
Saboda muna da namu kalmomi da muka amfani da shi. So, Sannan na biyu ga gwamnati, inda za ka sa menene kuma abin nan lissafi yake da amfani gwamnati, mu duk ga maths fa, abu guda na muka son a amfani da shi cikin kalmominmu da muka amfani da su.
to kamar misali.
In an ka ɗauke shi gaba ɗaya ga ƙasa, ko ma in ce ga duniya, ya ishe mu, mu daga an ɗauke shi an ƙare mana komai. Menene? Muna da wani topic cikin maths wanda muka ce ma inequality, wanda ya ɗauke da greater than da kuma less than. Now idan an ka ɗauki gudan, an ka ɗauki less than or equals to kuma greater than or equals to, a aje su gehe, a ɗauki ɗaya equal to, a ɗaya ɗauki equal to, ni nakan da equal to, idan aka tashi ɗaukar aiki, wannan symbol ɗaya muka son ɗaya a sa. Daga zarar an sa ta, babu ruwan, ba mu son greater than, ba mu son equal to.
Malam, kamin in dawo ga tambaya ta biyu, ka san matsalar malamin lissafi, da ƙyar shi ɗauke ka kai tsaye ya kai ka inda ya kamata ya kai ka, sai ya ta bi dogon hanya da kai. Malam, a ɓangaren kai kuma tambayar da nake so in maka malam, ya kake ganin gwamnati za ta kasance? Ya kake ganin rayuwar gwamnati za ta kasance a ce babu lissafi ciki, ta aje harkar lissafi, sai dai kawai ta ɗunguma ta rungumi Turancinta?
Maganar gaskiya, na farko dai malam da ya kasa ansa tambayar da kai mashi tare da hujjoji masu ingantattu. Saboda har yanzu bai ce komai cikin bayanin shi in ka lura, cewa ya za a yi a ce gwamnati ko a ce ƙasa ta tahi ba tare da yaren Turanci ba. Wanda ke cewa bai yiwuwa ne, saboda akwai Igbo, akwai Yarba, akwai Hausa, akwai Inyamurai wanda ke ba su jin yaren kowanne. Dole sai an samu media of communication, ma'ana language guda wanda aka tsaida wanda shi ne kowa zai amfani da shi domin a yi communicating. Saboda haka babu wata hujja da malam ya kawo maka ingantawa da yake cewa gwamnati za ta tahi ba tare da Turanci ba.
To yanzu
haka ni ma nake hujja. Haka ni ma nake son ce maka cewa gwamnati bai yiwuwa ta tahi daga farkon ta ƙarshen ta a ce babu lissafi. Amma ina so ka sani cewa amfani da Turanci ɗin nan a gwamnatance ya yi yawa kuma ya yi muhimmanci bisa ga amfani da lissafin da ake yi. Duka duka sau guda ake budget a Najeriya. Kila a yi lissafi a ce kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, kaza. Amma shi Turanci kullum ne in za ka yi komi da Turanci za ka rubuta, komi za ka yi da Turanci za ka yi. Ina so ka fahimci abin. Shi ne sa ɗazun cikin bayani na ce maka both mathematics and English language are very important. Amma there must be, dole ne ya zama cewa one is more important than another.
So in za ka dubi rayuwar gwamnati mu ta yanzu ga, tun da ƙirƙirar Najeriya, za ka cimma cewa Turanci shine yaren da Inyamuri na jin shi, Bayarabe na jin shi, Bahaushe na jin shi, kowa na jin shi. Amma ka sani cewa lissahi a al'umma, akwai wanda ni ya tabbatar cewa daga ya ga malamin lissahi zai bi ta window ya gudu. Kai ka sani, kila ma kana ciki. Yawwa, saboda me? Amma kuma yanzu suna sun zama wani abu. Suna nan sun abin, amma babu wani zai aka ce yanzu gashi yana da ofis cewa bai jin Turanci. Bai yiwuwa ne.
Kuma yana da
Bai yiwuwa a ce ya passing jarabawa, ya ƙara
secondary. Yana yiwuwa yanzu yana da ofis bai iya lissafi ba.
Malam, ka sani cewa tambaya a WAEC, a NECO, a JAMB, babu tambayar da za a yi ba tare da an yi ta da Turanci ba. Sannan ka sani, WAEC automatically ne, duk wanda ya je jami'a sai da ya JAMB. In za ka rubuta JAMB, automatically akwai wannan tambaya 100 ta Turanci, wanda babu guda wanda ke compulsory ta mathematics akan muhimmancin Turanci.
Amma babu, hilin ba naka ba ne.
ina zuwa, Kamin kai ƙarshe, amma babu wata jarabawa da ake kirkirawa wanda ke cewa mathematics compulsory ba sa Turanci ba.
Akramakallahu, mun gode, mun ji. A gurguje sai tambaya ta ƙarshe zuwa ga malam.
Na'am.
Malam, ya rayuwarka za ta kasance idan ka aje Turanci? Kana ganin za ta yi daidai?
Sosai.
Ta ƙaƙa?
Lafiya lau za ta yi amfani. Na yi magana da cewa mu kan maths ba wai mun dogara na da Turanci ba. Na gaya ma muna da namu kalmomi da muka amfani da su.
Misali kamar?
Algebra. Ba kalmar Turanci ta ba. Duk ka shiga cikin dictionary ba ka ganin ta. Idan aka ce algebra, shi na muna magana cikin wanda ainihin cikin Islamic philosophers waɗanda suka ƙirƙiro lissafi.
Ma'ana sunan mutum ne.
ana ce Very good, ana ce mai Hizbul Jibril, daga sunan uba ne na ɗauko Jibril. Ina na aka wani wanga algebra ɗin, ko waɗanga kati-kati da aka bubbugawa na MTN, na kaza da kaza, ana amfani da abin da shi wanga scientist ya amfani da su wanda aka ce ma Hizbul Jibril, ma'ana algebra. Za a haɗa lambobi ne don baka taɓa sayan kati ba, ka isko da katin ka da ta wanga sun zo guda, daban-daban suke. So haka yanzu ka ce ga kalmar Turanci, ba za ka taɓa ganin algebra
Yanzu malam, a gurguje, a gurguje, ya rayuwarka za ta kasance babu Turanci a taƙaice?
A lafiya lau zan jin ta. Ni dai idan har na iya lissafi, ai kamar maganar da ni maka. Za ka isko mutum bai san komi ba, amma in banki dai mai lissafi suka fi so. In kasuwa ne, mai lissafi suka fi so. In ma lauyoyi ka ɗauka, komi iya Turancin da ka yi, in baka iya lissafi ba, Aikin banza ne.
aikin banza ne.
Ko da ka iya Turanci, in baka iya
A gurguje, akramakallahu. Gata malam.
Na'am.
Ya rayuwarka za ta kasance babu lissafi?
Gaskiya rayuwata za ta kasance, rayuwata bai yiwuwa a ce in rayuwata ba tare da lissafi ba. Amma kuma bai yiwuwa in yi rayuwata daga farkon ta har ƙarshen ta kuma ba tare da Turanci ba. Har yanzu ina kan magana cewa dukansu they are important. Amma ka sani cewa important ɗin wani ya yi yawa bisa ga wani. Dama shi ne makasudin zamantakewar mu.
To shi ne aikin.
Amma kamin ci gaba, kamin ci gaba, malam ya yi bayani cewa a cikin dictionary na Turanci babu algebra, wanda ke cewa shi ne sai cewa English language is dynamic. Ko lokacin sanin da ne ya ma Turanci wannan. Amma yanzu ga shi Oxford Advanced Learner Dictionary, ga shi nan, ga algebra, ga ma'anar shi. Ina fatan kun fahimta. Ka duba ka samu, kowa ya samu littafi Oxford Advanced Learner of Current English Language, za ka cimma akwai algebra a ciki tare da ma'anar shi.
So English ma yanzu sun ɗan shiga sun ɗan roƙo.
Ina, a'a, ba roƙo suka ba, so ake faɗa musu ma'anar shi. Saboda ka san shi English, ka san shi yare ba Turanci ɗaya ba, kowane yare yana ci gaba ne through aro. Ka aro yaren wanga, ka aro yaren wanga, ka aro yaren wanga, sannan yaren ka ya ci gaba. Duk yaren duniya yana ci gaba ne through me, through aro. Kuma asalin yaren Turanci an samo shi ne daga wani yare da ake ce ma Greek. So komi na abin nan na language ana aro ne. So a taƙaice dai, ni ba zan iya rayuwata ba ba tare da lissafi ba. Amma me? Amma rayuwata ta yi yawa. 70 to 80% ban iya yin ta ba tare da Turanci ba. It's only 20% ne zan iya
ba tare da lissafi ba. Wato malam, in na fahimce ka dai, ka yarda duk suna da muhimmanci.
Suna da muhimmanci.
Sai dai Turanci ya
fi muhimmanci. Shi ne yake magana.
To, akramakallahu, a gurguje, abu na ƙarshe, meye shawarar da za ka ba ɗalibai ko ma'abota ilimi zuwa ga su duƙufa wurin koyon abin da ya shafi lissafi, musamman irin yadda wasu sukan guje shi, yana da wuya ko makamantansu? Meye wani jan rai za ka yi musu zuwa ga wannan?
Na, alhamdulillah, na ji daɗin wagga tambayar da ka yi.
A gurguje.
Don an ce tafiyar da babu fashi, zaman baya baya mata. Alal aƙalla, Babbar shawarar da zan ba su, na ɗaya, za ka fara ɗebe ma kanka tsoro cikin lissafi. Duk abin da za a amfani da shi cikin lissafi bai wuce tarawa ko ɗebewa ko rabawa ko sum. Suna muke cewa mathematical operators. Ya zama da ka tsaya ka kwantar da hankalinka, sannan idan an ka ɗebe ma kanka tsoro cikin shi, idan an ka yi tambaya, ka tsaya ka fahimci tambaya, ka ga mina na an ka baka, sannan da mene ne an ka ce ka samu, shi kenan ka ƙare da matsalar lissafi.
A taƙaice, in na fahimce ka, babban abu su ɗebe tsoro.
Ka ɗebe tsoro.
Akramakallah, a gurguje, wace shawara za ka ba ɗalibai da kuma al'umma zuwa ga
Abin da nake ba shawara, abin shawarar da zan ba al'umma, ɗalibai musamman, shine ku sani cewa a kowane lokaci za a maka tambaya ta Turanci ta lissafi, za ka ce maka "simplify", which is kalmar Turanci ce, ko kuma "find something". Find ɗin nan, sai ka san ma'anar find da Turanci tukunna, sannan za ka iya lissafin da ake son ka yi. So kuma ka sani cewa yanzu ga an gana a ce maka 1 plus 1, kila ka shi ba ka ba da ansa ba, ba a ganin laihinka ba, a maka dariya. Amma na ce maka "What is your name?", baka san sunanka ba, baka ba da ansa ba, za a maka dariya ne, za ka ji kunya kuma kamar haka nan. Sannan kuma ka sani a yanzu ga a duk lokacin da ka ce za a kira mutum for interview domin a ɗauke shi aiki, magana Turanci ce. Saboda haka ka iya Turanci. Idan ka iya Turanci za ka fi fice. In ka yi kowa iya maths duniya amma baka iya Turanci ba, ko ina baka zuwa, za ka zauna cikin Birnin Kebbi. Amma ka iya Turanci ka gani yadda za a yi gogoriyonka, za ka fice. Ina fatar masu kallo sun fahimci.
Malam Bello, muna godiya.
To, ko ka san da cewa maths ana mai kirari da cewa queen of all sciences, sannan kuma king of all arts, art of all arts, sannan kuma science of all sciences? Ko ka san da haka?
Wagga hujja ce malam ba sa ta bayan fage, don mun riga mun kulle ba shi lokaci. A jama'a, kar ku manta, wannan shiri namu na Mu Fafata na zo muku ne a gidan talabijin namu na Equity tare da ni, Nasir A. Hassan Matawalle. Na san kuna jiraye da sakamakon Mu Fafata da ya gabata a makon da ya gabata tsakanin Joda International da kuma Abi Private School. A gurguje, a irin sakonnin da muka samu ta 'yan kallo da suka saurara, suka kalla kuma suka yi hukunci, da yake 'yan kallo su ne mahukuntan shirinmu, musamman wanda ya shafi ɗalibai, inda Joda International take da ƙuri'a guda ɗaya ɗaya har 85. Sai dai abin ya zo min da wani salo na musamman da nima ya bani mamaki, inda Ayabi Private School su kuma suke da ƙuri'u guda uku rak. Abin ya zo min da mamaki inda
Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka.